Saƙo na biyu a gurguje shine akwai matsala ta Usman Buda wanda aka kashe sati 2 ko 3 da suka wuce a jihar Sokoto, wanda wannan bawan Allah, kamar yadda waɗanda suke bin kafofin yaɗa bayanai sun gani cewa mutumin nan ba wani mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne, ba shi da wata matsala ta addini ko ta aƙida ko ta mu'amala. Amma abu ne ya faru kamar wasa sai abu ya zama ajalin shi. Shine yana kasuwancinsa ta harkar fawa, wani ya zo mabaraci. Kasan mabaratan musu ba ya kamata a gyara aƙidarsu, don su ba musulmai ne yan uwanmu, kuma so muke mu mutu da mu da su duk mu tafi aljanna. Cewa a ba mu dan annabi, wannan kuskure ne a cikin aƙida, ba daidai ba ne. Dan Allah ake me ake bayarwa, shi ma annabi dan wa yake bayarwa? Dan Allah. To ba daidai ba ne a ce a ba mu dan annabi, ba daidai ba ne. Ya saba wa tauhidi, ya saba wa aƙida. Wannan ita ce magana mafi inganci. To wani bawara ce ya zo ya wannan kalma, sai wannan mutumin ya mar gyara cewa ba haka ake ba bawan Allah, kaza ake yi. To dama akwai masu jin haushin shi, Ahlus sunna ne, yana da alaka da malamai. Kawai sai aka tada ihu, ye ya zagi annabi, ya zagi annabi, sai aka rufa shi da duka. Kafin ka ce kwabo, kamar wasa kamar gaske suka kai wannan bawan Allah lahira. To a wannan gabar, in ba ku manta ba, bara ko bariya, ina ga bara ne, Debora ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Karara ta fito ta yi voice, ta rurruga asharwa manzan Allah. Aka samu wasu matasa suka ga ba za su iya daurewa ba, suka aika ta lahira. In ba ku manta ba, a wancan lokaci ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ƙungiyoyin wacce shegantaku na minar ja'irina, wane ne, wane ne, wane ne, duk aka yi ta an ɗauki doka a hannu, ba za a yadda ba, za a yadda ba, ba za a yadda ba, aka dinga hayaniya. Nan mu ma muka zo muka sake sakonninmu akan wannan qadiyya, wanda duk suke zuwa nan sun sani. To abin da muke tambaya a nan, ita Debora an kashe ta saboda abinta ya bayyana ƙarara. Shi ko wannan hazun nan da muke magana, babu wani wanda ya fito da magana ƙarara da take nuna abin da ya aikata ya tabbata. Waɗanda suka ba da haƙiƙanin shaidar abin da suka gani da idansu a rumfunan, suna harkar kasuwa tare, suka ce wannan abin ne ya faru. Ya yi wa mabaraci gyara cewa ba a roƙa dan annabi, shikenan aka kashe shi. To shi ba ɗan adam ba ne? Ina ƙungiyoyin haƙƙin bin haƙƙin bil adama? Ko shi ba bil adama ba ne da ba za a yi magana akan cewa abin da aka yi a kansa ba daidai ba ne ba? Ina gwamnatin jihar Sokoto da ba ta yi koda ta'aziyar kashe wannan bawan Allah ba? Da sauran matsaloli ire-iren waɗannan wanda ƙwaƙwalwarka in kana da tunani na addini da sanin ya kamata za su hararo maka. Kuma wallahi bari faɗa muku, wannan ƙadiyya ta Malam Idris Abdulaziz da irin wannan ƙadiyya ta idan ka zo kai ƙoƙarin bambance haƙƙin Allah da na manzon Allah, a yi ƙoƙarin nuna cewa ka ci mutuncin annabi, a tada hayaniya a kanka, a kai ga duka, har ma wani lokaci da kisa. Wallahi tallahi idan ba a tsaya aka yi wa wannan abin hanci ba, to ina mai tabbatar muku nan gaba duk karatuttukan da ake yin tauhidi wallahi sun tsaya a ƙasar nan. Za a waye gari duk abin da za ka yi ka ƙoƙarin nuna wa mutane kaza bai halatta a cewa annabi kaza ba, kaza bai halatta a danganta shi ga Allah ba, a bambance wa mutane meye haƙƙin Allah, meye haƙƙin manzon Allah ba, wallahi nan gaba za a kai matakin da baka yi saka magana akan tauhidi ba. Amma duk wanda ya sani ya sani, ko ba malami ba ne kai me kana da ilimi ko kana zuwa majalisosin ilimi, ka san akwai haƙƙin da ba a dangantawa Allah, akwai haƙƙin da ba a dangantawa manzon Allah, akwai haƙƙoƙin da na Allah ne, akwai haƙƙoƙin da na manzon Allah ne. Wani mawaƙi yana cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li rasulihi haqqun huma haqqani. Yace la taj'alul haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Yace Allah yana da haƙƙi wanda ba na manzan Allah ba ne, manzan Allah ma yana da haƙƙi wanda ba na Allah ba ne, kuma haqqani. Yace haƙoƙi ne guda biyu. Yace la taj'alul haqqani haqqan wahidan, kar ka zo ka hada haƙoƙi guda biyu ka daure su guri ɗaya, min ghairi tamyizin wala furqani, ba tare da ka bambanta na kowa da kowa ba. Wannan ma'alumin min addini bi darura, duk malamai da masana sun san haka. Amma yau an ɗauko wannan ƙura ana so a tada ita, a hana malaman sunna, a hana ma'abota tauhidi karantar da hakikanin tauhidi.
Ku ba ku karantar da ɗaliban ku tauhidi ba, in banda zagin Allah da manzan Allah ba abin da ku koya musu. Ai ga waƙoƙin nan muna ji, ko ba kwa ji? Ba kwa jin waƙoƙin su na zagin Allah da suke yi? Kun koya musu aƙidar mai da komai Allah. Yanzu ga waƙa nan akan wayata, Shehuna Abul Fatah ma Allah ne, Shehuna kaza kaza shi ma Allah ne, kai ma Allah ne, ni ma Allah ne. Ga waƙar ka Musa, sai mu saka ta a gidan rediyo, mu biya kuɗi a saka, kowa ya ji. Yanzu waɗannan su suka cancanta da ɗauri da kamu, ko kuma Malam Idris da ya ce ba a roƙon kowa sai Allah? A dinga adalci mana, a dinga adalci mana. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sako na kusa da ƙarshe,